'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Blum airdrop. So akwai sabon update dangane da Blum. So sun kawo sabon features da ake kira season 2. So wancan airdrop ɗin da muke yi suna kiransa da season 1. So wannan season 2 ɗin ya kamata a ce kowa ya san yadda tsarin yake. So shi yasa na yi wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, idan kun shigo cikin Blum mini application, za ku ga wannan features na game ɗin ya dawo ƙasa. Ok, wanda muke shiga muke daddannawa muke earning ɗin Blum point. So daga nan sama kuma za ku ga abun tsari features mai suna points ko gashi nan a nan. Ok, wanda already a baya wancan application ɗin, so ok, iya wannan Blum point ɗin muke earning. So far kamar yadda kuke ganin nawa, ina da 113,654 Blum point ɗin da na ƙara. A nan gurin kuma shine zai zama na cewa duk bayan awa 8 zan shiga zan na claiming. Ok, yana ƙaruwa wannan Blum point ɗin. So far nan kenan. Ok, so features na biyu kuma da suka kawo wanda already babu shi a da shine ake kira da meme point. So wannan meme point ɗin shi ma sabon airdrop ne na season 2 wadda muna sa ran nan gaba idan an yi launching ɗin Blum, ok, a major crypto exchange za ka iya swapping ɗin shi da Blum. Ok, tunda Blum native cryptocurrency, native coin ne, ok, na exchange. So Blum exchange suke so su creating wadda zai haɗa features na ɓangarori guda biyu, da ɓangarorin CEX da kuma ɓangarori na DEX. So far kamar yadda kuke gani, domin ka san kuma yadda ake earning ɗin wannan Blum point ɗin, so za mu shiga nan gurin da suka sa, ok, trade to earn. Ok, so far a nan gurin idan kun shiga za ku ga cewa sun ce "Trade your way to meme points". Ok, za ka yi trading ne domin kana iya earning ɗin wannan MP ɗin. So daga farko a nan suna ce mana, ok, daga farko a nan suna ce mana "Launch token with MemeFi", ok, plus 500 meme points. So mataki na farko shine za ka yi launching ɗin ko ka yi creating ɗin token naka. Ok, domin Blum sun yi wannan creating ɗin wani features, ok, a tsakiya wanda suke kira da MemeFi. Shi wannan MemeFi ɗin features ne da suka kawo wanda zai baka dama ka iya creating ɗin token ɗinka. Maybe idan kai influencer ne ko kuma creator ne, akwai community na cryptocurrency. So Blum sun baka dama za ka iya zuwa ka yi creating ɗin token ɗinka, ok, a nan cikin sauƙi ko da baka da ilimi na creating ɗin coins na abin da ya shafi exchange da dai sauransu. Wannan kenan. Kana yin wannan za su baka plus 500 MemeFi. Sa'annan akwai ɓangare na biyu, ok, da za ka yi earning ɗin MP wanda shi ake kira your token move to DEX. Ok, so idan ka yi moving ɗin token ɗinka zuwa DEX, ok, za ka yi earning ɗin plus 10,000 meme point. Ok, haka zalika abu na uku shine trade on MemeFi. Ok, plus 50 meme point for each $10 of trading volume within a single turn. Within a single. So sun ce trade on MemeFi, ok, trade on MemeFi plus 50 meme point for each $10 of trading volume within a single transaction. Ok, so wannan kenan. So abin da suke nufi cewa duk wani transaction za ka iya, ko baka yi creating ba, ok, ka yi transaction. Idan ka yi transaction ɗin meme point, ok, ka wani token. So idan transaction ɗin duk wani na $10 ne, ok, za ka samu plus 10 50 meme points. So a nan sama idan kuka jawo nan kuma za ku ga cewa ga nan ɓangare na days. Ok, ko da yaushe kullum wanda normal ne akwai wannan features ɗin a wancan. Ok, duk rana idan ka shiga za su baka wani point, ok, wanda zaka na claiming ɗin shi a nan. Kamar yadda kuke gani, ni akwai 8 days check in. Na shiga kullum, ina shiga cikin wannan application ɗin har na tsawon kwana 8. So kullum ka shiga suna ƙirgawa. So wannan kenan kamar daily reward ne. So idan kuma za ka yi creating ɗin a meme coins ɗin da muka yi magana, za ka iya zuwa ka taɓa nan gurin ka yi creating. In ka shiga za ka sa sunan meme coin ɗin da kake so ka yi creating. Ok, kamar yadda kuke gani idan mun shiga, Gashi nan a nan za su ba mu dama muyi creating ɗin meme coin, mu saka sunan da muke so ko sunan da kake so. Gashi nan a nan ka sa, a nan za ka yi uploading ɗin hoton coin ɗin da kake so. Nan za ka sa idan misali za ka yi ɗan yi shorting ɗin sunan ne, nan kuma za ka sa description abin da coins ɗin yake, abin da purpose, dalilin wannan coin ɗin duka sai ka rubuta a nan. So kana sa sai ka taɓa continue. Akwai charges na ton da suke yi, I think 0.1 ne. Ok, ko ya danganta dai da adadin yawan tokens ɗin da kake so, ok, ka yi creating. So wannan kenan. So haka zalika idan muka koma a nan home page ɗin, akwai ɓangaren meme part, nan gurin meme part. Ok, so kamar yadda kuke gani, idan ka shiga za ka ga abubuwa kala daban daban. Ok, za ku ga gasu nan a ta ɓangaren, ga nan new, ga hot, ga blooming. So wannan new ɗin su ne sabbin meme coin da mutane suke ƙirƙira. So far a yanzu da muke maganan nan ma, in kun lura daga sama za ku ga na ganin waɗansu sabbi coin suna shigowa wanda mutane suke creating. So yanzu a misali, ga nan wannan coin ɗin mai suna SMN. Ok, wannan coin ɗin mai suna SMSN ɗin nan. So a nan ga shi mutum ɗaya ne ya creating ɗin shi. Ok, one. Sa'annan ok, kun gani kamar yadda nake faɗa muku har yayi ƙasa already, yanzu haka ana creating ɗin wasu. So yanzu bari muku misali da wannan cookies ɗin kamar yadda kuke gani. So a nan gashi nan an yi creating ɗin shi sabo. Kwata-kwata da creating ɗin shi shine a yanzu da muke yin bidiyon ɗin nan shine a gashi nan yanzu ma sun ga sun ƙara creating ɗin wani. So let's say wannan STR ɗin, ok, da suka yi creating ɗin, gashi nan an yi transaction sau ɗaya. Ok, ga nan logon su. Sa'annan kuma yanzu lokaci da aka yi a creating ɗin shi shine second, ok, 14. Gashi nan yana da market capitalization $0. Ok, so haka haka za ku na gani ana creating ɗin. Gashi nan yanzu haka wani sabo sun an yi ƙara creating ɗin shi mai suna Donut. Ok, gashi nan zero transaction. Ga nan wani ma mai suna Doge, an yi transaction ɗaya. Ok, so haka haka za ku na gani mutane daban daban, ok, in a real time suna creating ɗin shi wannan meme coin ɗin a cikin Blum application. Idan kun shiga nan gurin, gurin hot ɗin nan, ok, wannan gurin, ok, wannan section ɗin da suka ce hot. So wannan hot ɗin su ne kaman meme coin wanda suka ɗan shahara. Ok, suna da liquidity, akwai kuɗaɗe a jikinsu wanda an yi transaction da yawa. Ok, so misali yanzu bari na muku da wannan FAW ɗin. Ok, wani ne ya creating. Ok, akwai mutane 229, an yi transaction ƙwaya 700, ok, da 32 kamar yadda kuke gani a nan. Sa'annan yana da market capitalization, ok, dala 24,000, ok, da ɗigo huɗu. Ok, sa'annan ga nan time ɗin da aka yi creating ɗin shi shine 3 hours. So a taƙaice dai wannan shine update ɗin da na kawo muku game da wannan features da Blum suka kawo. So far akwai wata 'yar shawara da zan bayar. Ok, so idan kai sabon ɗan crypto ne, ok, a wannan harkan, ka sani cewa fa wannan harka ta crypto gaba ɗaya da kuma airdrop ɗin, so akwai risky a ciki. Ok, so suna ce yawan ce mana "Invest what you can afford lost." So ka sa kuɗaɗen da ko da ka rasa su ba za ka zo kana wayyo ba, ba za ka zo kana ta hankalinka yana tashi kana ina za ka sa kanka, ko kuma ka je ka aro kuɗi na aboki ko na wani ɗan uwanka ka zo ka sa a wannan abun. So kada ka yadda ka yi wannan abun. So kamar yadda su kansu Blum suke faɗa. So yanzu misali idan zan yi trading na coin, suna cewa mutum ya yi research nashi. Ok, ka yi research naka. Yanzu misali idan zan siya wannan coin ɗin mai suna Bob ɗin nan na sama. So idan na danna shi zan yi trading. So kamar yadda kuke gani a nan, ok, gashi nan a nan, ok, yana da market capitalization, ok, dala ɗari, ok, da 33, ok, dala 133.1. So ga kuma chart nan yadda yake tafiya, yana hawa yana sauka, ga price, ga komai da komai, ga holders, ok, mutum ɗari 972. Ok, kamar yadda kuke ga duk wani information dangane da coin ɗin nan. So amma duk da haka, ok, duk da haka idan kun shiga za ku ga a wannan ɓangaren about. Ok. Idan kun shiga wannan ɓangaren about ɗin na wannan coin ɗin, duk da ga sunansa nan, ga Telegram channel ɗin shi, ga website, ok, ga contact address ɗinsa da komai da komai. Ok, kamar yadda kuke gani. So amma a nan idan kun lura, su kansu Blum team akwai wani magana da suka yi wadda kowa ya kamata a ce ya gani. So nan gurin suna cewa "Anyone can create token, including fake ones, so caution is needed. Blum does not verify tokens. Research thoroughly, okay, before trading. All risks are yours." So suna cewa kowa yana da daman da zai iya creating ɗin token ɗinsa a cikin wannan Blum application ɗin, har da wa'anda fake ne. Ok, za su iya zuwa su yi creating ɗin. So ya kamata a ce ka kula sosai, ka yi bincike, ok, kafin ka zo ka yi trading a wannan coin ɗin. So duk wata asara kai za ka ɗauka, domin su ba ruwan sun faɗa maka. So shine wannan. So kowa, kowanne daga cikinmu kafin ya yi wannan abun ya tabbatar da ya ƙara bincike kafin ya zo ya ce zai yi trading. Ok, na bull ba ma na Blum ba, kowane irin trading. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so that whenever muka samu dama za mu na kawo muku videos da kuma update dangane da airdrop da wasu abubuwan ma. So mun gode, mun gode. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.